Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na tattalin arziki. Shirin da ke duba abubuwan da suka shafi tattalin arzikin ƙasa, irin bunƙasa ko kuma nakasu ko ci baya da tattalin arzikin ƙasar Najeriya ke fuskanta. A yau ma dai a cikin shirin muna tare da babban bako, wato Bello Umar, wanda masanin tattalin arziki ne da kuma harkan kasuwanci baki ɗaya. Da Umar Bello, muna maka barka da shigowa cikin shirin nan.
Da barka da ina muku fatan alkhairi.
To masha Allah. Masu kallon mu, za mu duba wannan babban al'amarin da ya afka da dubannin 'yan Najeriya cikin halin ƙaƙanikai, inda za mu duba tsarin wato zuba hannun jari na wato CBEX, wanda ya jefa dubannin ko kuma mu ce miliyoyin 'yan Najeriya cikin asara. Wannan abubuwa sun sha faruwa ko kuma sun saba faruwa musamman a Najeriya, inda ake ƙirƙiran ko kuma ake fitowa da wata manhaja wacce take nuna kamar manhaja ce ta zuba hannun jari, daga bisani kuma bayan an ɗan samu abin da aka samu, sai kuma a zo a nemi wannan manhajar a rasa, ko kuma a ce an kulle wannan manhajar ba tare da sanin menene dalili ba. To wannan dai shine maudu'in da za mu duba, kuma kamar yadda muka sani dai, a cikin satuttukan nan daga sati 1 zuwa sati 2, dubannin 'yan Najeriya sun tafka asaran da ya kai naira sama da naira tiriliyan 1 da wani abu a zuba hannun jari a shi wannan manhaja na wato CBEX ɗin nan. Wannan wani manhaja ce wacce kake zuba hannun jari wanda take juyawa take kawo ma kuɗi ba tare da ka san me ake amfani da shi wajen juya kuɗin, kuma ta yaya ake bi ake baka riban a kowane lokaci. To wannan dai shine maudu'in da za mu duba tare da Bello Muhammad. Bello Muhammad.
Bello Umar.
Bello Umar, sorry. Ka ji abin da ke faruwa, duk da wannan abu ne wanda mafi yawancin 'yan Najeriya sun san da faruwan wannan al'amari, inda mafi yawanci matasa da kuma wasu 'yan kasuwa suka afka cikin wannan wato zuba hannun jari na CBEX ɗin nan, wanda aka samu asara sosai. Duk da dai mun ji EFCC tana cewa za ta bi diddigi domin ganin cewa ta ƙwato wasu abu daga cikin abubuwan da 'yan Najeriya suka yi asara. To idan mun duba wannan al'amarin gaba ɗaya, a matsayinka na masanin tattalin arziki, me kake ganin yake jefa, tunda wannan ba shine karo na farko ba, amma dai wannan kusan ya fi kowanne jefa 'yan Najeriya cikin wato halin ƙaƙanikai na asaran da aka afka? Me kake gani ya janyo ma al'umma irin wannan wato asara da aka shiga cikin?
To alhamdulillah, ina ga ba wani abu ya jawo wannan ba sai waɗansu abubuwa kamar guda biyu kila zuwa uku. Na farko za mu ce akwai rashin ilimi. Na biyu za mu ce akwai yadda, domin za ka ga cewa irin waɗannan kamfanoni da suke irin wannan hada-hada, za ka ga suna sa wasu suna jawo wasu. Misali, Bello Umar yana yi, sai suka ce mishi ya jawo Sadiq, ya jawo Umar El Faruk, ya jawo wani, za a bashi wani bonus. So kaga wasu yadda da abin da wani ya gaya mishi shi ya kai shi ciki. Na ukun su, wanda kusan shi ne mahimmancin da ya kamata mutane su lura kuma su duba, shi ne son yin kuɗi a cikin dare ɗaya.
Wato quick money kamar yadda
Yes, haka. Son yin kuɗi a cikin dare ɗaya, kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa a dare ɗaya To su ba sa jira Allah ya yi baturan a dare ɗaya, su suke so su yi mai da kansu, su suke so su mai da kansu turawan ko baturan a dare ɗaya.
Allah kan yi bature.
Wannan shine babban ko ɗaya cikin ukun da ya fi su muhimmanci ya kamata mutane su lura shine wannan sanyin kuɗi a cikin dare ɗaya. So ina ga wannan shine abin da ya jefa mutane a ciki, kuma ya ja su har suka zo suka yi wannan asara. Da abu mamaki a ce maka 'yan kasuwa ko matasa, domin na san inda za ka bincika za ka samu kusan kashi 90 daga cikin 100 na waɗanda suka zuba kuɗaɗen sunan za ka ga matasa ne. So wannan kawai ina ga shine dalili.
To idan mun duba kuma, ya kamata wasu suna ganin cewa ire-iren wa'annan manhaja ko kuma wa'annan kamfanannuka wanda ba su da tushe, ba su da wani lasisi mai ƙarfi wanda idan wani abu ya faru irin haka za a je a tunkare su, bai kamata a ce ita gwamnatin Najeriya ko kuma hukumomin da suke da alhaki wajen tantance Wani irin abubuwa ne ake shigo da shi Najeriya? Saboda idan har ita ƙasar Najeriya ba ta yadda da ire-iren wa'annan abubuwan ba, to babu yadda za a yi su wa'annan su zo su samu damar baje kolin su har su samu damar damfarar mutane ire-iren wannan abu. Yanzu idan muka duba za mu ga akwai sakaci na gwamnatin Najeriya ma wajen barin ire-iren wa'annan abubuwan yana faruwa, saboda idan mun duba wannan abun ba yana ƙara tattalin arziki ko kuma yana sa tattalin arzikin ƙasa ci gaba ne, yana rushe tattalin arziki ne. Saboda a cikin wa'anda suka yi asara ba mamaki akwai 'yan kasuwa, wani aron kuɗin yayi, wani kuma jarinsa ne ya je zuba. Kaga idan an samu wani akasin, tattalin arziki ya rushe, idan kuma tattalin arzikin al'ummar ƙasa ya rushe, tattalin arzikin ƙasa ya rushe. Kana ganin akwai laifin gwamnatin tarayya musamman a cikin wannan al'amarin?
Eh to, zai iya zama akwai laifin gwamnatin tarayya, zai iya zama kuma kila babu laifin gwamnatin tarayya. Domin ita ƙasa a inda ta kowace ƙasa da ka sani.
Magana biyu.
Misali, muna da abin da ake ce ma three arm of government ko turame uku na gwamnati. Akwai executive, ɓangaren shugaban ƙasa, akwai judiciary, ɓangaren shari'a, akwai legislative,
Ɓangaren doka da hukunci.
ɓangaren doka da oda. So za ga kusan kullum aikin su shine wannan majalisa shine yin sabuwar doka ko ƙirƙiro wata ko kuma yi mata kwaskwarima. Akwai hukumar da take kula da irin waɗannan hada-hada ta kasuwanci, wanda ina ga sun yi magana a yi in ka kula kaman abin da nake so ma in ce a nan shine za ka ga akwai waɗansu abubuwan da suke faruwa ko suke shigowa, za ka ga idan muka duba kundin tsarin mulkin sai ka ga kila ko da ka kama mai irin wannan laifin babu hukuncin shi a gwamnatance a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa. So ka ga sai an ƙirƙiro wannan doka.
Na'am.
Idan ka kula za ka ga akwai irin kaman SEC, Stock and Exchange Commission, da ya kamata suna duba irin waɗannan abubuwa. Za ga sun yi magana akan cewa akwai wasu dokokin da suke shiryawa da waɗansu matakan da ya kamata su ɗauka irin waɗannan. So kaga wani yana nuna cewa tabbas a ƙasa babu irin wannan dokokin kila da za ka iya taka musu birki, tunda kamar yadda ka yi magana mutane ne yawancin da za ka kila daga wata ƙasa ma a duniya a suke, kawai dai suna da abin da ake cewa network shine yake kawo irin wannan. So muna da hukuma a gwamnatance, kuma muna da musamman hukumar 'yan sanda ko EFCC da kai magana a matashiyarka. Ya kamata a ce suna bibiyar irin waɗannan abubuwan, domin kamar yadda kai magana a matashiya ba shine na farko ba, ba shine na biyu ba, kuma ba shine na uku ba. An sha yi kuma ya sha faruwa. So ta wani gefen ina ganin laifin gwamnati wajen gazawa ta samar da waɗansu abubuwa da za su iya ba ma su 'yan ƙasar kariya. Ta wani gefen kuma ina ganin laifin su kansu 'yan ƙasan, kamar yadda ne maka magana na sanyin kuɗi a dare ɗaya. Sannan wannan abun an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ya fi a ƙirga, amma mutane sun kasa hankalta har yanzu. Babban wani abin mamaki shine da za a ce maka yau muna maganan CBEX, da za a ce maka wani CS kuma ya zo gobe, za ga mutane kuma za kuma mutane sun shiga ciki.
Za ga mutane son
Kuma za ka samu mutane ne da ba yara ba, ko ya mallaki hankalin kanshi, wani yana da ilimin addini, wani yana da na zamanin, wani za ka samu har yana da kila PhD, kai har professor za ka samu. To kaga magana ce ta ko da a ce kafin a ce maka gwamnati ta baka kariya, akwai waɗansu abubuwan da ya kamata kai ya kamata ka fara ba ma kanka kariya, tunda da yawa za ka ga in kasuwancin kake yi ko noma kake yi, ba na tunanin ko da a ce akwai masu samun tallafi na kasuwanci ko noma suna samu daga gwamnati.
Na'am.
Ban ce ba masu samu ba, amma mafi akasari suna amfani ne da ƙarfinsu da dukiyansu suke fara irin waɗannan kasuwanci. To kai kamata a ce ka kiyaye harkar ka ta kasuwanci, ta neman arziki ko tattalin arziki na ƙashin kanka, da za ka iya gane meye zai iya faruwa da kai mai kyau, me zai kawo maka riba, me zai kawo maka faɗuwa, ko me zai kawo maka asara.
Kai ka.
Wannan shine.
To amma kuma idan mun duba, wasu suna ganin kamar yunƙurin da ita hukumar EFCC ta yi na ganin cewa ta ce za ta iyakacin bakin ƙoƙarinta domin ganin cewa ta recovering ta, wato ta samo ko da ba duka ba wasu daga cikin abubuwan da 'yan ƙasa suka yi asara ta wannan. To hakan na nufin da cewa kamar su sun san da silar wannan abin kenan, kuma wasu na ganin kamar ai wannan ya zama ihu bayan hari. Ya kake ganin al'amarin?
To, a yadda nake ganin al'amarin, kila a duniyance yanzu ba za ka haɗa Najeriya da Amerika wajen yanayi irin na tsaro ɗin ko fasaha. Amma idan ka duba irin waɗannan abubuwan ko ma waɗanda suka fi su muni, misali a ce kawai kana da kuɗinka wani ya zo ya damfare ka, ba ma wai ya zo ka zuba jari ba, a'a, kawai kana da kuɗinka ne wani ya zo ko ya damfare ka ko yi maka wani wayo ta wani gefe, ta yi maka magana ko kalamai, ko a'a zai iya ma tura maka wani hoto ko wani rubutun da kana clicking ko kana tabawa, to wannan zai ba shi daman shiga account ɗinka ya ɗeba abin da ya ɗiba. Ba na tunanin Najeriya ta kai ko kusa da America wajen fasaha, amma idan ka duba a yau duniya irin abubuwan da suke faruwa a America ko shekarun baya, irin waɗannan mutanen da ake kamawa da suke irin wannan damfara a ƙasar America, za ka ga suna da yawa, wanda kusan ana samun da yawa daga cikin 'yan Najeriya wanda ita American ta ɗauna ko har zuwa nan ta kama wani da ake ce ma Hushpuppi, wanda mun san irin damfarar da yake yi a can ko wasu ƙasashe da sauran irin wannan abubuwan. So magana ce ta gaskiya, ba za a ga shi yasa na ce maka ta wani gefen ba zan ga laifin gwamnati ba, saboda magana ce ake ta ilimi, wanda duk ilimin ka kana zaune kana gidanka zai maka wayo, ko a rashin sani ko a rashin ilimi. Inda zan ga laifin gwamnati a nan shine rashin irin, muna da hukuma ta wayar da kan jama'a, ya kamata a kullum wannan hukumar, wani ma bai santa ba, aikin su shine ya kamata su riƙa wayar da 'yan ƙasa akan waɗansu abubuwa da za su shigo ko suka shigo ko za a shigo da su, saboda guje ma wani abu da ka iya faruwa irin wannan. Yau inda a ce irin kullum suna wannan hukuma ta wayar da kan 'yan ƙasa tana aikin ta yadda ya kamata a yau da gobe a kullum, ba na tunanin za a samu adadi ko yawan waɗanda suka rufta da irin waɗannan asara a wannan kamfani. Inda ana yi ba za a samu adadin wannan yawan ba, saboda kullum ya kamata a ce ka hankalta da abin da gwamnati take gaya ma, take kuma baka shawara.
To idan muka dawo maganan kamar irin ci gaba da kai magana na wato ƙasashen da suka ci gaba a duniya irin su Amurka da sauransu, da kuma irin ci gaban da Najeriya ta yi musamman harkan tsaro da kuma fasaha. Idan mun duba kamar yadda ake iya samun dama a nan, yadda gwamnatin take iya bari ko kuma hukumomin gwamnati suke iya barin mutum ya samu damar cin karensa ba babbaka. Idan mun ɗauki misali da abin da ya faru da wannan shi CBEX ɗin nan, za mu ga cewa ai ba yau aka fara ba, sannan kuma an ɗauki tsawon lokaci, al'ummar da suka shiga cikin al'amuran nan suna da yawa, sannan kuma gwamnatin ta san da shi ko kuma hukumomin da suke da haƙƙi akan wannan abun sun san da akwai wata manhaja ko kuma wani kamfani makamancin wannan, kuma yana nan yana gudanar da ayyukansa, amma ba a taɓa tsayuwa a matsayinsu na hukuma sun binciki wannan kamfanin yaya sahihancin abin yake ba. Idan mun duba a America, maganan damfara da wasu abubuwa ana yi, amma baka buɗe manhaja ko kuma kamfanin da bai zamanto ba sahihi ba a samu akalla mutanen da suka kai 1,000 suna mu'amala da kai. Kamfanin Amurka bata san da zamanka ba, bata san da sahihancin al'amuranka ba, bai yiwuwa. Ko da misali kana damfara a Amurka, za ka ga kana yi ne da mutane ko kuma kana yi da wani kamfani, kai da kamfani, kuma wannan tsakanin kai da kamfani akwai wani sirri da duniya ta yarda da wannan sirrin. Misali ni da kai muna iya yin magana ta sirri ko ta email ko kuma ta WhatsApp ko kuma ta Facebook ko kuma wasu abubuwa manhaja irin wannan. To amma su fa wannan, kar mu manta, sun buɗe manhajar ne, sun buɗe wani kamfani ne wanda babu shamaki tsakaninsu da kowa, ko hukumar gwamnati ce take so ta zo ta zuba hannun jarinta, za ta zo ta zuba. Wannan bai nuna nakasu ko kuma rashin ƙwarewa da rashin sanin mahimmancin ma ƙasar ma ga ita wato hukumomin da suke da alhaki akan wannan wajen ganin cewa sun magance ire-iren faruwar wa'annan abubuwan a ƙasa?
To abin da zan ce akan haka shine, da ni da kai a matsayina, a matsayin mu na 'yan ƙasa, 'Yan Najeriya, da ita gwamnatin kanta, magana ce da na sha faɗa kuma zan sake maimaitawa.
'Yan Najeriya.
Da ni da kai a matsayinka na ɗan ƙasa, da ita kanta gwamnatin ƙasar, akwai waɗanda suke juya mu, mu 'yan ƙasar da kuma shugabanninmu ma gabaki ɗaya. Akwai wanda aka taɓa yi wanda kusan shine mutane in na faɗa kila za su iya tuna, shine MMM ko kuma Ponzi. Ai wanda yake wannan daga ina ya fito? Kaga daga wata ƙasa yake mai fasaha, mai tsaro, mai waɗansu abubuwa. Akwai wani abu yana nan a kan waya.
Da yana da suna, bana so in faɗi sunan ne. Idan ka shiga wannan app ɗin, Wanda idan ka shiga wannan manhajar, kaga ita kaɗai ce ko?
Wannan manhajar kenan.
To insha Allah za a dinga haɗa ka da wata manhajar, wata kan wata, wata kan wata, wata kan wata, wata kan wata. Kuma za a dinga tallata maka waɗansu abubuwa ne marasa kyau, walau na halaye, walau na sayar da waɗansu abubuwa marasa kyau, walau dai irin su ko kayan maye ko sassan, har irin za a dinga tallata maka abubuwa dai kala kala kala. Yanayin yadda ka daɗe a wurin ko yadda aka ga yadda ka shigo, haka za a riƙa ci gaba da tallata maka waɗansu abubuwa.
Tallata ma.
Ana koya waɗansu abubuwa marasa kyau da dama. Kuma manhajar fa fitacciya ce, fitacciya ce, kowa ya santa in na faɗe ta misali. Amma kana shiga ta, to ka shigo ne. To ka ita ma wannan da ka samu ai daga wata ƙasa take, ba a Najeriya ba. Amma me yasa ake amfani da ita har ake irin shiga irin waɗannan wasu wuraren da ba su dace ba? Za a iya yin cinikayya irin su kayan maye, su waɗansu abubuwa marasa kyau dai waɗanda ba sai na zayyana ba.
Kuma ita gwamnatin ƙasar ta sani.
Ta sani, har ta kama wanda ake zargi, amma daga ƙarshe ni dai ban san yadda aka yi ba. So abin da nake so in ce maka shine a nan, waɗanda suka ƙirƙiro manhaja ko abin da bature yake cewa "the more you see, the less you understand." Kana sake ganin abu ne yana sake, kana sake rikitarwa, ka rasa ya aka yi. Yanzu ni da kai in waya muke yi, idan muka faɗi wata magana da ba kyau akan wata ƙasa ta waje ko akan wani shugaba a Najeriya, za a neme ka. Zai iya maka tuni da wani lokaci da aka yi wata cuta ta ko wata annoba da ta shigo da ake ce mai Ebola. Wata yarinya aka samu a wata jiha a kudancin ƙasar nan ta yi wani rubutu na cewa yin amfani da gishiri yana iya kawo magani ko sauƙi a cutar, wanda hakan ya sa suka dinga shan gishiri, kuma shan gishirin ya sa suka mutu.
Sauƙi. Har suka mutu. Aka rasa rayuka.
Rubutu ta fa ta ɗora a social media, amma ya aka yi aka gano ta. So wani abin da nake so in gaya maka shine, kamar yadda nace, yanda kana ganin abu ne kana sake shiga ruɗani. Bayan da za a ce dama gwamnati bata san ko ba ta iya bibiya ko bata san me ake ba, amma me akwai asalin iyayen gidan da suke juya irin waɗannan abubuwan da dama sun sani, kuma sun san irin abin nan ne, irin na ya zan sa shi kamar karin magana da Bahaushe ke cewa "ina sane", wai matar bariki ta taka matar aure, ta ce mata "ina sane na taka ki."
Ina sane.
So kamar haka ne duk waɗansu abin da ake, za ga cewa kamar bai yiwuwa a ce gwamnati ba ta sani ba ko duniyan kanta ba ta sani ba, saboda manhajar nan da muke magana ko social media da muke magana yanzu, akwai waɗanda suka yi su. Duk abin da kai yau ko rubutu ka shiga kai.
Ƙwarai kuwa, yanzu shi karan kansa wannan abin da muke magana a kai, ai jami'an gwamnatin wa'anda suka afka a ciki suna da yawa.
So kaga wannan kenan. So abin kawai shine ba za a ce ba a san masu yi ba, ba a san ya aka suka fara ba, ba a san me suke yi ba, duka kawai an sani. Zan iya in ce ko dai sakaci ko kuma a'a an ba su wata kafa ne kila, ko akwai wani abin da suke karuwa da shi a su mahukuntan, ba wai na nan kaɗai ba, har kaman irin ƙasashen wajen da sauransu, wanda zaka ga kusan duka tushen su gaskiya daga can ne. Har yau ba na tunanin akwai wani ɗan Najeriya da fitar da wata manhaja mai kaman wannan da shi ya ƙirƙire ta kuma yake amfani da. Zaka samu duka 'yan waje ne, saboda kuɗin da suke sawa zaka samu kuɗi ne na ƙasashen waje ake sawa, ba ma a naira ne ake sa su ba.
Amma kuma ai in mun lura, wasu 'yan Najeriya ma 'yan ƙasar suna amfani da wannan salo domin karkatar da hankalin ɗan Najeriya. Ka san shi ɗan Najeriya yana da wani yadda ko kuma wani tunani. Duk abin da ya zo ba na ɗan Najeriya ba ne ko kuma ba na Najeriya ba ne, to ana bashi wato amanna, sannan ana yadda da shi 100% da a ce wannan ta ƙasa ce. To shi yasa wasu 'yan damfaran suke amfani da wannan salo na amfani da in za ka yi wani abu sai a ce sai ka sa in a dollar, sai ka sa a kuɗin Amurka kenan. Sannan kuma in za a biya ka ma, shi ma a kuɗin Amurka za a biya. Akwai manhaja ire-iren wa'annan wanda a ƙarshe an tabbatar da cewa na 'yan Najeriya, 'yan Najeriya ma a wajejen yankin wato gabas suna nan, duk suna nan. Wasu ma in sun tashi yi suna barin ƙasar su je su yi amfani da wata ƙasa irin maƙwabtanmu irin su Ghana, irin su Togo da sauransu, su yi amfani da wannan wato yankin alamu na yankin Ghana don a tabbatar da cewa ba ƙasa suke ba, alhalin kuma 'yan ƙasan ne suke ɗauka suke komawa can. To wannan dai a ƙarshe kana ganin wasu suna ganin cewa akwai rashin aikin yi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake jefa wa matasa, kamar kalmar nan na farko da kake ambata na cewa wato Allah dare ɗaya Allah kan yi bature, masu son su yi kuɗi a dare guda. Saboda abin da Masu yadda suka yadda da shi shine ni da kai da muke aiki mun san da cewa sai mun yi aiki za mu samu kuɗi, amma duk wanda bai aiki ko kuma duk wanda bai da wani sana'a ko kuma wani abin yi kwakwara, to shi burinsa shine kullum yau yau ɗin ne ya samu abin da zai iya samun kuɗi. Kana ganin rashin aikin shi ma bai iya janyo wato hanyar da al'umma za su ringa afka irin wannan abubuwan?
Wato tun da ke wannan magana za ka ga cewa wanda dai bai da aikin yi wanda muka sani a Najeriya shine kusan abinci ma da ƙyar yake samu. Amma duk wanda zai iya zuba kuɗi da wancan da wancan da wancan da wancan har su tara naira tiriliyan 1 ko fiye da haka su ba ma wani, ba na tunanin rashin aiki yana taɓa su yanda har zai iya kai su su yi irin waɗannan abubuwan. Magana da kai wacce na maimaita ita ta maganan masu sanyin kuɗi dare ɗaya, akwai wanda na san yana da mota a wani lokaci shekaru kusan 6 ko 7 da suka wuce wanda irin hakan ta Ta faɗi da shi.
Faru da shi.
Direba ne yana tuƙi da motar kanshi ta zo aka yi mishi wannan, ya sai da motar ya zuba kuɗin saboda ya ji ribar da zai samu. Ba tare da kuɗin sun zo ba ya fara neman aure. Kusan har gidan shi ya sai da duka ya haɗa ya ba su kuɗin akan cewa idan kuɗin suka zo zai siya wani gida, zai yi aure, zai yi kaza, zai yi kaza. A ƙarshe da motar makwabcin shi ya riƙa fita yana nemo na abinci. Waɗanda yake da su ɗin ya kwashe. Ina so ka gane cewa fa yana da gida, yana da aikin yi tunda yana da motar kanshi. Kaga wannan ya wuce ka ce mishi rashin aikin yi ya jefa shi.
Gaskiya ne.
Wancan kalmar ta cewa sanyin kuɗi dare ɗaya ita ta kai shi, wanda kamar yadda na gaya maka mafi akasari kashi 99 cikin 100 wannan masu sanyin kuɗi dare ɗayan su suka fi faɗawa a wannan. Sai waɗanda kila za a iya jawo su saboda yadda. Domin ni da kai yanzu ko ba na tunanin za mu iya yin irin wannan, maybe kila saboda yanayin da muka san abubuwan, kila a matsayinka na ɗan jarida kana karantawa, kana jin yau da kullum, kana saurare. Ni kuma a matsayina na wanda kusan fanni na ne, harkokin na ne irin wannan ina bibiya.
Harkokinka na Kana bibiya.
Wannan shine. Don haka shawarar da zan ba mutane a nan shine idan kalmar nan ta Malam Bahaushe da ya ce duk wanda ya ce zai baka riga ya kamata ka dubi ta wayan shi.
Sai kalli ta wuyarsa.
Kuma idan kura na maganin zawo aka ce ta fara da kanta.
Zawo.
Shawarar da zan bayar a nan akwai abubuwa guda biyu da nake so in faɗa.
Na'am.
Duk wanda ya ce maka kawo 1,000 ga wani kasuwanci, ka kawo 1,000 a sati ɗaya, 1,000 nan za ta koma 10,000. To ka tabbatar da wannan kasuwancin wata rana zai dilmiye da kuɗinka. Sannan duk wanda ya fara kasuwanci a yau sai ya ce maka a ai muna da reshe a Abuja, muna da shi a Maiduguri, muna da shi a Kano, muna da shi a Zamfara, muna da shi a Akwa Ibom, muna da shi a Bayelsa, muna da shi a Enugu, muna da shi a Ebonyi, muna da shi a Ekiti, muna da shi a Lagos, muna da shi a Zamfara, muna da shi a Kaduna. Ya kamata ka gane cewa shi ma akwai matsala.
Na'am.
Irin kawai an fara daga fara ofis ɗin
Wato a ce misali idan mutum ka ji wata manhaja ta zo tana muna da branch a wuri kaza, muna da, ko ba haka kake nufi?
shi aka yanzu ka faɗi kalmar branch.
Na'am.
Kalmar branch yanzu inda muka fi sanin ta ko inda muka samo ta shine kaman a banki. Za a ce a wannan banki na branch kaza.
Branch kaza, na'am.
Me yasa ya zama branch? Duk kasuwancin da zaka fara a tushe ɗaya kake fara shi.
Na'am.
In ka girma ne yake zuwa nan, yake zuwa can, yake zuwa can. To su kuma aka ce maka a'a ga wani kasuwanci yau aka fara shi amma ko ina ka je zaka iya samun ofis ɗinsu, tunda kusan haka suke yi. Sai a ce maka a Kano suna da ofis, a Zamfara suna da shi, a Sokoto, an ka tafi jihohi da yawa.
Na'am. Kuma suna da shi ɗin ne ko?
Kuma abu ne da aka suna da shi ɗin. Za su je su ɗan jarida ne fa kai. Za su je ne su kama wata plaza da sunan ofis ɗin ne kuma haya rasi ba tasu bace.
Ƙwarai kuwa dama.
So sanda a ƙarshe za su rubuta da ku duka suna da location ɗin da suka baku da ofis ɗin da komai, amma sai dai ku je ku tara ko a kulle ko wani ya kama. So mutane su guji irin masu irin wannan kasuwancin na ko ina suna da rassa. Daga fara kasuwanci har ya bunƙasa ko ina kuna da rassa, ai abin tambaya ne. So mutane sai sun hankalta da irin wannan da kuma guje ma yin kuɗi a dare ɗaya. Ina sake maimaitawa, wannan shine ina gaji tsere da mutane daga faɗawa ko yin asara akan harkokin kasuwancinsu a da mara rayuwarsu ta yau da kullum.
To, muna godiya a Bello Umar da wannan lokaci da ka bamu. Duba ga lokaci, ina ganin za mu dasa aya a nan.
Masha Allah.
Muna godiya da wannan ziyara da tattaunawar nan da muka yi tare da kai.
To, alhamdulillah.
Masha Allah. Masu kallon mu, da fatan kun ilmanta da wannan shiri na tattalin arziki da muka gabatar muku a daidai wannan lokacin. A madadin shi wato babban bakon namu, wato Bello Umar, da muka tattauna da shi a daidai wannan gaba, da kuma abokan aiki da suka taimaka, ni Salisu Ibrahim Gadas nake muna fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya.